Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin musamman rubutanmu. Na san da yawa mutane za su ce wannan sabuwar fuskar fa. Eh to, sabuwar fuskar ce ne, amma daga yau sai ku tantance ni. Sunana Zainab Muhammad Chubado, kuma a tare da ni akwai babban kamun da na yi muku. Don babban kamu zan ce. An ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Babban bako mu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
A taƙaice dai wannan zaure zai so jin cikakken sunanki tare da takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, sunana Binta Umar Abbale, marubuciya. Ni 'yar jihar Kano ce. An haife ni a wata unguwa mai suna a unguwar Goron Dutse. Na taso a unguwar, na yi karatu na firamare zuwa secondary school.
Duk a cikin Goron
Duk a cikin unguwar. Sannan na yi sauka Alkur'ani mai girma tare da Dala'il Khairat.
Masha Allah.
Sannan na yi kuma aure. Ina da yara biyu.
Masha Ok, uku ne da kika ce mana.
Ina da yara huɗu. Hudu ne. Biyu maza, biyu mata.
Masha Allah. To, Allah ya musu albarka. Malama Binta Umar Abale, a wace shekara kika fara rubutu?
Eh, na fara rubutu a shekara 5 yanzu da ta wuce, shekara ta 2017.
Daga fara rubutunki zuwa yanzu, littattafai nawa kika samu nasarar rubutawa?
Na rubuta littattafai aƙalla 18.
Me ya ji hankalin kika fara harkar rubutun online?
To, gaskiya na tsinci kaina ne dai kawai a cikin ina rubutu a online, amma hakan baya rasa nasaba da cewar irin karatun da nake yi, kuma ina da ra'ayin haka. Ina budurwa na yi karatun littattafai na Hausa sosai. Wannan dalilin yasa na ji ina da sha'awar kasancewa ta marubuciya. To kuma da na fara, cikin ikon Allah sai kuma Allah ya dafa mu.
A cikin jerin littattafanki, wanne kika fara rubutawa?
To, na fara rubuta littafin Nana Khadija. Shine littafi na na farko da na fara rubuta.
Daga lokacin da kika fara rubutu zuwa yanzu, kin gaya mana littattafai 18 kika samu nasarar wallafawa. A cikin littattafai 18 ɗin nan, wanne ne ya fi baki wahalar rubutawa yayin rubuta shi?
Eh to, littafin da ya fara ya bani wahalar rubutawa gaskiya shine Nana Khadija, shine littafi na na farko. Ya bani wahala sosai saboda akalla sai da na ɗauki shekara ina rubuta shi.
Shekara?
Shekara guda.
Shin za mu iya sanin mai littafin ya ƙunsa da har ya ja ki zuwa wannan dogon zangon yayin rubuta shi?
Eh to, gaskiya ne. Labarin littafin ya ƙunshi mata masu biye-biyen malamai na cewa lallai sai an mallake namiji da kuma ƙoƙarin sabauta kishiya.
Subhanallah.
Shi ne jigon labarin da.
Shin kin taɓa buga littafi? Ma'ana kin taɓa publishing nashi kin kai kasuwa?
Eh, gaskiya.
Sannan kuma lokacin da kika buga, ya mutane suka karɓe shi?
Ban taɓa buga littafi ba, amma a cikin satin nan zan ce na buga dai, ba wai ban taɓa buga ba. A cikin satin nan an fitar da littafi na Madadi, an buga shi ya zama na takarda. Kuma alhamdulillah, duk da ba da yawa aka buga ba, tsakanin kwana 3 zuwa 4 littafin ya ma ƙare zance miki, saboda an ka mutane da dama wayanda suka karanta na online din ma ƙoƙari suke su sai bugaggen.
Saboda yanda
Eh, saboda yanda ya musu yanda suke so da kuma saƙon da yake cikin
A cikin jerin littattafai 18 ɗin, me yasa kika zaɓi Madadi kika kuma ji zumma ki buga shi har ki tura shi zuwa ga al'umma?
To, abinda isa na zaɓi littafin Madadi sabida saƙon da yake cikin littafin. An ce Madadi ba haram ba ne, na wata yarinya ne da yayarta take mutuwa, sai a ce ta maye gurbin yayar tata.
Ta auri mijin yayar kenan.
Ta auri mijin yayar ta. To shi misali mijin yayar ta shi ya riƙe ta tun tana yar shekara 4, tana yarinya. Ta ɗauke shi a matsayin uba dan bata san cewa ba shine ubanta ba.
Sai bayan mutuwar yaya kenan ta
Yawwa, sai bayan mutuwar yayan ta san cewa ba shi ya haife ta ba, domin ko a makaranta ma da sunan shi take amfani. To kuma katsaham sai aka zo mata da wannan madadin. To shine wannan ta yi tsalle ta dire, ta ce ita ba zai yiwu ba. Bayan wannan kuma tana ganin ai kamar dattijo ne, ita kuma a matsayinta na yarinya mai ƙananan shekaru, tana ganin kamar aurensa koma baya ne ko kuma wani nakasu ne ga rayuwarta.
Matashiya.
Tana ganin kamar in ta auri mutum ɗan shekara 50, mewa ya yi rauni, rayuwarta za ta cutu.
Idan ta aure shi.
Idan ta aure shi.
A taƙaice dai shine ma'anar madadi ba haram ɗin bane.
Eh. Madadi ba haram bane. Iyayenta suka nuna mata cewa ai ba haram bane abin da suke shirin yi, ta yi haƙuri ta aure shi.
To a cikin littattafan naki guda 18 ɗin dai ba zan gaji ba. A cikin su wanne fi baki wahala yayin rubutawa?
To shine dai.
Ina nufin wanda kika sha wahala sosai, kika fuskanci abubuwa da yawa a kansa. Ko shine dai Nana Khadija?
Gaskiya Nana Khadija ne. Na fuskanci ƙalubale sosai.
Me yasa?
Abin da yasa saboda shine littafi na na farko.
Shi yasa ya fi baki wahala.
Eh, shi yasa ya fi bani wahala, saboda kin ga ban gwane ba, ban san ka'idojin rubutu ba, kuma na fara ne kai tsaye, bani da wani uba, uban gida ko uwar ɗaki ake cewa ko. Gaskiya ba na shiga harkar ne kai tsaye kawai. To sai daga baya kuma muka rinka fafutuka, ya za a yi mu san Hausa, ya za a yi mu yi rubutu yanda za a fahimta, za kuma a gane, mai karatu zai gane abin da ake so a wannan.
A da can baya kenan idan kuka yi rubutu ba kwa da wani da kuke kallo a matsayin madubi da za ku ɗauki littafin kacokan ɗinsa ku kai masa ya duba muku. Kawai ana rubutun ne dai kawai don sha'awa a lokacin.
Eh, Gaskiya babu wani madubi wanda za ka yi rubutun ka ce ya duba maka. Akwai su da yawa a wancan lokacin waɗanda suke da gogewa, to amma idan ka je gurin su haka da zuma su taimaka ma ko su tallafa maka, gaskiya za ka ɗan fuskanci ɓacin rai.
To me ke janyo haka?
To wallahi ba zan ce miki ga abin da yake janyo hakan ba, amma dai ni kaina na ɗan fuskanci wannan ɓacin ran, saboda a lokacin da nake rubuta Nana Khadija ba na so in rubuta Hausan da mutum ba zai iya karantawa ba.
Na fahimta.
So zan kafin posting zan samu in yi in samu in dan dinga bibiyar dai waɗanda suka san kan abin.
Domin su ƙara miki haske a kai?
Domin su ƙara mun haske a kai. To alhamdulillahi, sai da na ci ƙarfin labarin ma na kusan gamawa, sai na yi join da wata ƙungiya, Zamani Writers, a lokacin. To shiga ta wannan ƙungiya ta marubuta, na samu gogewa gaskiya a fannin rubuta rubutu. Gaskiya ba zan manta da wannan ƙungiya ba, duk da yanzu bana cikinta.
Ba kya Yanzu?
To amma ba zan manta da ita ba.
To a cikin jerin littattafai 18 da kika faɗa, a cikin su wanne ne kika ji a ranki kin fi son shi, ma'ana wanne ne bakan damiyarki?
Eh to, akwai dai waɗanda mutane suke so, suke son shi, suke ganin kamar shine bakan damiyar tawa. To gaskiya ni a gurina ba shi ɗin ba ne.
A cikin ranki kina da wanda kika fi so kenan.
A cikin raina ɗin ba shi bane. Madadi shi ne littafi na irin zan ce miki na kusan ƙarshe. To amma shi zan ɗaga in ce shi ne bakan damiyata.
Masha Allah.
Saboda ina son labarin sosai gaskiya.
Akwai jerin salo da muke da su a Hausa. Akwai miƙaƙƙen salo, akwai kuma murɗaɗɗen salo. A cikin su wanne kika fi amfani da shi don tura saƙonki cikin sauƙi?
Eh to, kin san ya danganta da kowace marubuciya da irin salon da take ɗauka. Yawanci kuma masu karatun namu ba su fiye irin gane me zan ce murɗaɗɗen salo ba.
Shi murɗaɗɗen salon ba.
Ina ɗan tafiyar da wannan labarin da ka fara, zaki ji yawanci ana maka complain, ana cewa ba a gane ba.
Ina labarin ya dosa
Ina labarin ya dosa. To kuma yawanci dai in dai ka iya Hausa, a gani na in kana karanta irin wannan murɗaɗɗen salon za ka fahimta. To gaskiya ban fiye ɗaukan wannan salon ba.
Masha Allah.
Eh, na fi tafiya a miƙaƙƙen salo inda makaranta na za su fahimci inda na dosa.
To yanzu Anti Binta, me yasa ba kya amfani da murɗaɗɗen salon? Kina gudun saboda kan mabiya littattafanki su gaza fahimtar saƙonki cikin sauƙi ne yasa ke ɗaukar wancan salon, ko ya abin yake?
Ba haka ba ne, kawai na fi jin daɗi ni kaina ne akan in tafi akan miƙaƙƙen salo ɗin.
Ki tafi ɗoɗar ɗin kawai.
Eh, gaskiya na fi jin daɗin haka.
Anti Binta, akwai tsaikon da aka samu a kwanaki lokacin da marubuta suka mai da littattafansu na kuɗi. Ke lokacin da kika mai da naki, baki samu wani ƙalubale daga mabiyanki ba, ko kuwa abin yake? Ina tambaye ki ne a matsayin 'yar jarida, ba a matsayin marubuciya.
Ba a matsayin Marubuciya ba. Haka ne.
Ya abin yake lokacin ke da kika karɓi abin, a yaya zo miki?
To abin da ya ba daɗi, sabida yau a ce ka fara littafi na kyauta, misali ka fara littafi na kyauta, daga baya kuma ka zo ka ce na kuɗi. To kin ga dole za ka haɗu, za ka samu matsala daga gurin makaranta. Kamata ya a ce kana fara littafi dama ka sa na kuɗi ne, wanda masu karatu suna kalla sun san wannan na kuɗi ne. Saɓanin ka fara rimi-rimi kana musu littafi, sai kuma kawai ka yanke ka ce ai ya zama na kuɗi.
Ka zo
To kin ga dole zaka ci karo da matsala, matsaltsalu.
Sosai sosai.
To gaskiya tun da na fara rubuta littafi, littafi na na farko na Khadija, na fara shi ne free. To kuma na yi nisa, da yake yanayin labarin littafin yana da tsayi gaskiya, sai da na ɗauki shekara ɗaya ina rubuta shi.
Kina fafatawa.
Ina rubuta shi. To kuma yanayi na rayuwa, na kusan cin ƙarfin rabin labarin, sai na mai da shi na kuɗi. To gaskiya a lokacin na samu matsaltsalu sosai Da mutane.
da mutane.
To amma duk da hakan bai hana masoya sun biyo ka sun siya ba, sun ci gaba da bibiya, a tafi, misali a yi tafiya tare da su.
Masha Allah.
Insha Allah.
Eh, to kin ga ita ma wannan za a iya cewa nasara ce.
Nasara ce wannan.
Yawwa. Anti Binta, na manta ban miki wata tambaya ba. A cikin jerin littattafanki guda 18 ɗin nan, shin idan zaki rubuta su kina yin bincike kafin ki ɗora alƙalaminki, ko kuwa yaya? Kawai kina rubutun ne?
Eh to gaskiya ba wani littafi na wanda da na rubuta shi ba tare da na yi bincike a kai ba. Saboda kin san ko me za ka yi shi kuma zai yaɗu a duniya, baka san iya adadin inda zai je ba, baka kuma san wa zai karanta ba. Wala Allah wanda zai karanta ya fi ka ilimi, ya fi ka sani, ya girme ka, ya yi maka dai ta kowane fanni. Dole daman kafin ka rubuta abu za ka yi bincike.
Ka nemi gogewa.
Yawwa, ka nemi gogewa a kai, kuma ka rubuta lallai abin da ka rubuta saƙon da za ka isar. Misali, ka rubuta lallai abin da zai amfanar a cikin littafin, ba wai ka tafi ta ci barkatai ba.
To, Anti Binta, akwai wani salo da marubuta suka tsiro da shi. To shin dama can akwai shi ne, ko kuwa daga baya aka zo aka san shi? Wani adabi da ake wata ke adabin bariki, da wani ido kike kallon wannan adabin?
Eh to, yawanci zaki ji mutane suna cewa wai akwai wannan adabin.
Shi na barikin?
Za su ji in masu wanda suka ɗauki adabin barikin, in misali za ka nuna musu kuskurensa akan abin da suke, za su ce maka ai akwai wannan adabin na bariki.
Wani adabi kika san ana amfani da shi a cikin harshen Hausa? Tunda kin ga gare ki adabin bariki bako ne, amma su a wajen su tabbataccen adabi ne wanda zan iya cewa ni ma kaina ban san shi ba. To shi yasa na tambaye, kin san an ce baba ma da babansa ko a harkar rubutun ma.
To gaskiya ni adabin da na sani shine adabi dai na Hausa ko shine wanda zaka yi rubutu, ka yi rubutu na Hausa, zalla Hausa, wanda zaka rubuta labari irin wanda yake faruwa a cikin al'umma. Kin gane, ka tafi Hausa kake yi, eh, Hausa nake yi, babu saka Turanci, babu batsa.
Banda ingausa.
Yawwa, banda wannan. Irin wannan misali, yawwa, Hausan gaba ɗayanta za ka yi, kuma ba a ce wai babu soyayya ba a labari. In aka ce wai za ka yi littafi hakan ma, yawanci masu bibiyar ba za su karanta ba. Za a samu wanda za su karanta, to amma da yawa wasu ba za su bibiya ba, saboda kin san abin da yake dan jan hankalin marubutan a ce ana taɓo wannan ɓangaren.
Wani ɓangare kenan? Ganda dai ki faɗa masu kallo su san wani ɓangare kike nufi.
Bangare misali Irin a ɗan yan soyayya haka, kin gane ai.
Soyayya.
Eh, ba wai ta Bace fahimta.
Gaskiya ni dai ban gane ba. A ai ban gane ba. Ai kawai ki musu bayanin ina za a taɓo.
Soyayya ta ina son ka, kana so na. Kin gane?
Okay, na fahimta, eh.
Yawa, ba wai ka tafi kai ta labari, kai ta labari, irin labari, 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 ina ganin kamar zai gundur mai karatu. To suna so irin suna misali irin wannan za a dan saka a cikin labari don a daɗa ƙayata labarin.
Za a ƙara masa armashi.
A ƙara masa armashi, ba wai kai ta zuba batsa ba, kai ta zuba batsa, misali kana koya wasu abubuwa da basu dace ba wanda za su ɓata tarbiyya. Gaskiya hakan bai dace ba.
Yawa, Anti Binta, akwai marubutan da zaki ga matasa ne su yanzu suke tasowa, wasu ma daga cikin su ba sa da aure, amma idan suka tashi suka ɗora alƙalami sai ki ji suna kalamai masu nauyi a baki, wanda idan kika tutsiye su ma za ki ga ba su da gogewa akan abin, amma sun zage suna ta zubo abin da sirrin da yake cikin aure, bayan kuma ba su yi rayuwar baya aka yi suka sanya take su kuma da wani idan kike kallon su? Sannan kuma wace hanya kike ganin za a bi domin daƙile wannan? Shin wannan batsar da ake sakawa a cikin littafi tana janyo ɗaukaka ne ko ko faɗuwa take janyo wa marubuci?
Eh to, gaskiya batsa a cikin littafi ba ta janyo ɗaukaka, sai dai faɗuwa. Har in ka ce za ka ɗauki alƙalaminka don ka rubuta batsa, to za ka faɗi. Ai kamar jarrabawa ne. Za ka faɗi. Batsa ba ta janyo ɗaukaka. Saboda shi Ubangiji da zuciya yana duba zuciya ne. Misali in ya baka basirar da har za ka sarrafa ka iya rubuta wani abu wanda za a amfana da shi, to zai ƙara maka ƙwarin gwiwa, misali zai tallafa maka, ya taimake ka har zuwa ka cimma nasarar da kake buƙata.
Har zuwa ka cimma nasarar da kake so ka cimmawa.
Saɓanin ita rubuta wannan batsa, za ki ga in ka fara ma baka nisa, saboda yawanci zagi, cin mutunci, alƙadarin mutum ma zai karye, kuma ba za a taɓa kallon ka da mutunci da daraja ba.
Alƙadarin mutum dai kawai yake Na'am. Shin kin taɓa miƙa saƙonki zuwa ga wata marubuciya da sunan gyara?
rubuta wannan.
Sannan kuma a yaya ta karɓi gyaran naki?
Gaskiya akwai su da dama, kuma ina tare da su, ban rabu da su ba wajen suna wannan. Ko da yaushe idan zan ci karo da littafin su, in na duba na ga wannan ne, zan bi mutum ta private, zan nuna mishi kuskuren shi akan haka.
A matsayinki na marubuciya kuma uwa, ya za ki je idan kika ce yau ɗiyarki ta ɗauki littafin ki tana karantawa? Shin alfahari za ki ji ko ko akasin haka?
Eh, zan yi alfahari da hakan don 'yata ta ɗau littafi na ta karanta, ko ƙanina ko Ko wani nawa ya ɗauka ya karanta, gaskiya zan ji daɗi zan
Ko dai wani naki. Menene ƙarfin gwiwarki na ba za ki ji komai ban sun karanta?
Sabida ƙarfin gwiwa ta, saboda na san ban wai abin asha a ciki ba.
Akwai tsaiko da aka yi ta samu a tsakanin marubuta da makarantansu dangane da littattafan kuɗi. Shin lokacin da kika fara rubuta lokacin da kika mai da littafin ki ya zama na kuɗi, yaya masoyanki suka kalli abu? Shin sun karɓi abin da hannu biyu ko ko su ma sun yi raddi akai kamar yadda sauran readers ke yi?
Eh, kin san abin ya danganta. Akwai waɗanda za ki ga suna son ka, suna son kuma ci gaban ka, za kuma su baka goyon baya a kowane yanayi. A lokacin da na maida Nana Khadija na kuɗi, duk da da farko da free ne, to yanayin labarin, tunda na gaya miki labari ne mai tsayi wanda akalla sai da ne shekara ina rubuta shi. To yanayin labarin da yanayi na rayuwa ya sa na ce to sai da na ci ƙarfin labarin ma na rabi, sai na mai da shi na kuɗi. A lokacin ba wani kuɗi bane, cewa ne su yi rijista ₦100 100, sai a sa su a group. To akwai wa'yansu waɗanda suka dinga ƙalubalanta al'amarin. Akwai kuma waɗanda suka bani goyon baya 100% a lokacin, suna ganin ko nawa na sa a labarin Ya cancanta saboda saƙon da yake cikin shi.
Ya cancanta.
To amma ni ko da littafin misali waɗanda suka siya, waɗanda suka bani goyon baya sun karanta, abin alfahari na ne a ce waɗanda masoya na wanda ba su samu damar siyan ba su ma su karanta din. Tunda kin ga yanzu misali littafi kake yin shi na kuɗi, ka buɗe group kasa, dole zai fita, baka san iya adadin waɗanda za su karanta ba. To babban buri na a ce kowa ya karanta ya kuma amfana da saƙon da nake so na isar.
Ko lokacin da na mai da shi na kuɗi, ni kaina ba a san raina ba gaskiya.
Dole ce kenan.
Dole ce ta sa.
Daga fara rubutunki zuwa yanzu, wasu irin ƙalubale kika fuskanta a harkar rubutu?
To gaskiya an fuskanci ƙalubale sosai, ƙalubale, an sha gwagwarmaya, an yi ƙalubale. To amma yanzu alhamdulillah.
Wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Ƙalubale ta fannin makaranta. To ta fannin su ne ma dai za a ce gaskiya, tunda a lokacin ba wanda, ko ga 'yan uwana ko ga mijina, ba wanda yi nuna rashin amincewarsa akan rubutun da nake. Iyaye na ba su nuna rashin yardarsu ba, sun bani goyon baya. Ga marubuta ma ban samu matsala ba gaskiya.
Samu matsala da To Nasarori fa, wasu irin nasarori kika samu a ɓangaren rubutu?
Ban samu matsala da su ba. To alhamdulillahi, sai dai mu gode wa Allah. Dan gaskiya an samu nasarori sosai ta ɓangaren rubutu, kuma ana kan samu. Daga cikin kuma nasarorin da na samu a harkar rubutu shine na buɗe ƙungiya ta marubuta ta wata kaina. Aƙalla mun kai 43 a ciki.
A cikinta.
Masha Allah. Kuma kowa yana tafi da rubutun shi akan tsari ba tare da ɗaukan wannan salon ba.
Yanzu Anti Binta, wani sako zaki tura zuwa ga marubuta 'yan uwanki?
To, saƙona ga 'yan uwana marubuta shine mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa kanmu. Don gaskiya ana yawan samun rarrabuwar kai. Kin gane? Ba mu da haɗin kai marubuta online.
Ba haɗin kai?
Ba haɗin kai gaskiya. Yawanci za ki ga kin buɗe group. Misali yanzu, tun da littattafan duk sun zama na kuɗi, ke kike jagoranta wannan group ɗin. So za ki ga ana ta turo littafin kuɗi, ana ta turo littafin kuɗi, ana ta turo. Kin san ciwon rubutun fa.
Amma kuma ba za su daƙile.
Amma ba za ki hana ba, kuma ba za ki daƙile ba, saboda ba naki ba ne. Misali in kika fara naki, kika ga ana ya miki yawo da shi a groups, kuma alhalin na kuɗi ne, ga wanda suka biya a gefe, su kansu ba za su ji daɗi ba, sun biya.
Kuma gashi ana yawo da
gashi kuma gashi ya fito kowa yana karantawa. Kin ga na ɗaya kenan. Ya kamata a ce marubuta, mu marubuta gaba ɗaya mu, ni kaina ban cire kaina ba tunda ina da groups.
Ni fa.
Kuma har da ke ai. Muna da group da muka tara mutane a ciki, kuma muna kallo za a rinka turo littattafai na kuɗi. To kamata ya a ce mun yi iyakar bakin ƙoƙarin mu akan daƙile hakan faruwa hakan.
Ita wannan matsalar.
Idan mutum ya ƙi, a cire shi.
Shine kike ganin matsala?
Eh, tunda misali Bahaushe ya ce in dambu yayi yawa baya jin mai. Yau in kin cire wannan, gobe wata ce za ta yi. To amma hakan dai kin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Mace in tana so ta zauna a cikin group ɗinki, yau da gobe ta ga an cire wata, to za ta yi ƙoƙarin ganin ta kiyaye. Kuma mu yi ƙoƙarin mu gyara alƙalamin mu, mu jawo wa'annan masu yin rubutun adabin barikin jikinmu, mu nuna musu kuskuren su, banda zagi, banda kyama.
yanda ake
Kin san an ce wai ɗan adam tara ike bai cika goma ba, kuma kuskure kowa yana yin shi. To mu mun yarda cewa abin da suke yi kuskure ne. To amma bai kamata a ce mu kyamace su ba, ko kuma mu haɗa kai da wasu mu samu wani guri mu ta aibata su ana zagin su. Kamata yi da kanmu mu jawo su, tunda yan uwanmu ne marubuta, mu nuna musu kuskuren su, abin da suke yi. Idan wannan tashiri ta daina, kin ga ai mun samu nasara.
Ci gaban ku.
Mun samu ci gaba.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da fitacciyar marubuciya Binta Umar Abale. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba da yardar Ubangiji.